Nan wannan abin da aka yi, ni da idona na gani ko jiya taron da aka yi a daidai ƙofar gidan Sheikh Karibullahi Nasiru Kabara na jama'iyya, wallahi inda ka san Jomeka haka wajen nan ike ana shan wiwi, kuma 'ya'yan talakawa ne suke sha. 'Yan siyasa ne kuma suka lalata su saboda biyan bukatarsu. Wannan irin bala'i ne. Wajibi mai martaba sarki itashi yi magana akan lalacewan talakawansa. Sannan duk gwamnonin arewa, ku daina munna karanku ya kama zaki. Wallahi azimu wannan sai kun zo kun yi ladama. 'Ya'yan talaka da kuke lalata saboda biyan buƙatar ku, saboda don ku samu madafun iko a gwamnati, wallahi azimu kar ku ɗauka duk mutumin da ishuka sharri, wallahi sai sharri ya bi shi har gidansa.
To yanzu ina mafita?
Mutumin da ishuka alkhairi, wallahi sai alkhairi ya bi shi har gida.
Ina mafita, Kwamanda?
Mafitar ita ce 'yan siyasa da suke da wannan ɗabi'ar ta banza ta lalata 'ya'yan talakawa, kaga ba za su taimake su akan ilimi ba, ba za su taimake su akan sana'a ba, sai dai su taimake su kuma duk ranar da buƙatar su ta biya, waɗannan yaran sun wurgar da su, ba za su sake neman su ba kuma sai lokacin zaɓe. Yanzu lokacin zaɓe yayi, suna haɓaka daba a jihar nan. Daba ta haɓaka fiye da tunaninka. Kuma idan suka zo cikin mutane, ƙwace ma suke wa mutane, mai tallasi masa ƙwace, su zo su tsaya a randa ba su dinga ƙwaƙwace mutane wayoyi. Wannan ba tarbiya ba ce. Mu Kano ba mu da wannan tarbiya, amma 'yan siyasa sun lalata mana yara, sun lalata 'ya'yan talakawa. Wannan irin abu ne wannan? Ba za ka nemi mulki Allah ya baka ba sai ka lalata 'ya'yan talakawa, ka lalata musu tarbiya. Iyayen idan ma sun ba da tarbiya.
To amma idan ka ce 'yan takara, Kwamanda, su suka yi da ruwa da tsaki akan wannan abubuwa.
'Yan takara ne. Kwarai da gaske, ai ni dan siyasa ne.
Yaushe aka fara magana takarar ma da har za a ce?
Ai an fara maganar takara.
To.
Yanzu wannan zaɓen da aka yi za a yi na local government ɗin nan, in ka ga yadda ta'addanci ya karu, abin zai baka mamaki. Dan me maye dalili da za a zo a ringa shigar da 'ya'yan talakawa daba, a shigar da su shaye-shaye, sannan kuma idan sun rasa kuɗin shaye-shayen sace-sace suke yi, kuma duk wannan laifin 'yan siyasa ne.
To su masu ruwa da tsaki sun san wannan na faruwa kuwa?
Masu ruwa da tsaki ba su suke bin su ba ma. Duk wani ɗan takara da ka sani ina da ɗan daba. Duk ɗan takarar da ka sani ina da ɗan, ko kansila ina da ɗan daba. Wannan wani irin aikin banza ne wannan? A ringa amfani da 'ya'yan talakawa ana cutar da talakawa, kuma su ne masu ƙuri'an nan. Shi isa talakawa wajibi su so shugaba Muhammadu Buhari, domin so ike 'ya'yansu su nutsu, so ike 'ya'yansu su samu wata riba juna. Yau gaba ɗaya nan da shekara 5 zuwa 6 idan ka bar ɗabi'an nan ta daba da shaye-shayen nan ta samu shekara 5 zuwa 6 a Kano, na rantse maka da Allah 'ya'yan talaka a cikin kashi 100 sai kashi 70 sun lalace.
To yanzu kwamanda, a wannan gaba, kwamanda, a wannan gaba misali, ku da kuke 'yan siyasa dattawa da kuka yi siyasar NEPU da PRP, kuka san irin yadda waɗannan abubuwa aka riƙa yin su cikin mutuntaka da girmama juna.
Kuma ina zuwa tukunna, duk lokacin da Ta mutunci.
Yanzu da wannan abu yake faruwa ake nema a dawo da siyasar ɗan baya-baya da lokaci.
Amma komo da ita.
To ba ku da wani tsari da watakila za ku tunkari hukumar zaɓe mai zaman kanta ku gaya musu cewar ga wani ɗan takara duk wanda kuka san yana amfani da irin wannan matasan don a ɗau mataki a kansa ko soke takararsa ko wani abu makamancin haka? Ba za ku iya yin gangami ba ko da abu yake tuwa ko ya kuke magana?
To wannan ya danganta, ni in ba da gudunmawa, kai ka ba da gudunmawa, ita ta ba da gudunmawa, shi ya ba da gudunmawa. Kan ɗaki mutum ɗaya baya iya ɗaga shi sai an taru.
Sai an taru.
Wannan lalacewa 'ya'yan talaka kar ka ɗauka bai shafe ka ba, bai shafe ni ba. Duk wannan ike a jihar nan ya shafe shi. Domin duk wannan ilalace shi isa ka ga yanzu ka je kurkuku ka gani. Billahi lazi duk waɗanda suke ciki 'ya'yan talaka ne, sai a ce ya ɗauki waya, ya ɗauki wane ne, a je a ɗaure shi. A ɗaure shi wata 3, a ce kuma da tara ta 10,000 sai kuma ya biya wayar. Duk ka je ka ga kurkukun jihar Kano, mutanen da suke cikinta 'ya'yan talakawa ne, wasu ko balaga ba su yi ba. Amma saboda 'yan siyasa sun koya musu wannan shaye-shayen banzan, yanzu sun zama yara 'yan sace-sace. Wannan ai abin bakin ciki ne. Don haka dole, dole, dole duk mutumin da ike da faɗa aji, mu tashi mu yi gangami na hana daba. Mu tashi mu yi gangami mu ci mutuncin 'yan siyasar da suke amfani da 'yan daba. Cin mutuncin ku su ne a hana su takara. Mutanen local government, idan wani ɗan takara ya amfani da wannan, mu yi petition mu tafi wajen INEC, shine hukumar zaɓe ta ƙasa.
Wannan ya tamar da hankali, ya lalata yara, kuma idan ya ci gaba da in ya zama mai mulki to zai ci gaba da lalata su. Don haka a soke takararsu, ko kuma su haɗa kai mutanen local government ɗin su ce ba za mu zaɓe ka ba, ko a wace jama'iyya mutumin kirki ya fito su zaɓe shi. Wannan shine magana ta gaskiya. Amma wannan bala'i da ya fito a jihar Kano nan, 'yan siyasa su ne ummal aba'isi. Babu wani mutumin da isa wannan wata matsala riga da wando irin 'yan siyasa, 'yan takara.
Amma kana ganin da kowane matashi yana da aiki daidai gwargwado ko sana'ar dogaro da kai, kwamanda, zai iya shiga cikin wannan daba ko bangar siyasa kuwa?
Duk Najeriya mun fi kowa aikin yi, domin mu muke da sana'o'i na hannu. Wannan yake su yaran suna ganin sun girmi wannan bayan babansu da ita ici da su isha da su da ita i gida da suke kwana. Sana'ar dakon nan sana'a ce, faskare sana'a ce, rini sana'a ce, ƙira sana'a ce, noma sana'a ne, kafinta sana'a ce.
Har tukwane da ake mulmulawa a gina.
Tukwane da ake mulmulawa duk sana'a ce. Mutum nawa har haji sun je masu tukwane, sana'a ce. Zare ɗin nan mata su ringa kaɗa shi, ana zuwa ana yin sa'i, ga lu, ga menene, ga ulu, ga menene, sana'a ce.
Ga ulu, ga rumi. Ga rumi.
To duk yaran sun bar wannan saboda 'yan siyasa sun lalata su, za su zo su ba su a banza. Kuma a ringa wai sai wani, wallahi in ba haka ba sai kaza kaza, saboda rashin hankali irin nasu su ma. Ni ban san irin kwakwalwar da Allah ya ba 'ya'yan talaka irin waɗannan ba su da tunani kwata-kwata.
Kwamanda, kafin mu dora ka kurɓi ruwa.
Ka fahimta?
Kuma ina so in shaida maka cewar yanzu haka masu kallon mu a shafukanmu na yanar gizo, wato intanet, akalla sun kai mutum 303 waɗanda suke kallon mu kai tsaye daga ƙasashen duniya, kamar yadda nake hangowa a na'urar da muke amfani da ita. Kuma ina tabbatarwa da masu sauraro cewa duk mai son ya bibiye mu zai iya bibiyar mu ta waɗancan shafuka, ko dai www.masstv.com.ng ko kuma at Facebook @masstv4u, Facebook @masstv4u, ko kuma Instagram @masstv4u, Instagram @masstv4u, sai kuma Twitter @masstv4u, Twitter @masstv4u. Sannan shirye-shiryenmu na baya da suka wuce za a iya kallon su a manhajar YouTube, sai a tafa sunan Mass TV, za a iya sauke su ko kuma a kalle su. Za mu je hutun shaƙatawa nan da lokaci kankani, muna nan tafiye, za mu dawo ba da jimawa ba. Tuma da masu sauraro, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci da muka tafi a wannan tattaunawa da muke yi tare da shugaban ƙungiyar Arewa Media Group, Alhaji Abdulmajid Dan Bilki Kwamanda. Hira ta ɗauko hira, ta ɗauko maganganu muhimmai, batutuwa kai tsaye da suka shafi talakan Najeriya. Kuma kamar yadda muka saba, nan gaba za mu buɗe layin waya da za ku kirawo domin ba da gudunmawa, musamman akan waɗannan abubuwa da muka tattauna: maganar shaye-shaye ne, maganar daba da siyasar sara suka, maganganu irin gasu nan barkatai da kwamanda yake magana akai.
Wannan abun bari in gaya ma gaskiya, illa ne. Yanzu ka je gidan mahaukata, duk 'ya'yan talakawa ne, saboda shaye-shaye ya gurɓata musu ƙwaƙwalwa. Wasu kuma har abada sun shiga hauka kenan, saboda na farko ba gata da za a saya musu magani, ba gata da za a kula da su, kuma su suka saya kansu, kuma 'yan siyasa suka samu wannan halaka. Yanzu su yaran, banda Allah ya sa wasu irin mutane da suke da wata ƙwaƙwalwa da 'yan siyasa suka juya musu da ƙwaƙwalwa. Idan mutum ya baka barandami, i baka ƙwaya ka sha, sai ka ce to gaskiya ne Alhaji, ina ɗanka? Ya zo mu sha ƙwayan nan tare da shi. Adda siyo mana mu ga ɗanka. In kuma ba za ka fito da ɗanka ba, kai zo kai mana jagorancin ta'addancin, ko kuma ka haɗa mu da ƙaninka. Sun je sun ɓoye 'ya'yansu suna ilimi mai inganci mai tsada, kuma saboda sakararru ne fa waɗannan yaran, sun san cewa 'yan siyasan nan akasarinsu kuɗin talakawan suke ɗebewa su zo su gina 'ya'yansu, su yi manyan gidaje, su hau manyan motoci, sannan su biya 'ya'yansu karatu. Amma lokacin da suka lalata ilimin 'ya'yan talakawa ike galantoyi. Shi isa nake yaba 'yan Rufai a gwamnoni.
Gwamnan jihar Kaduna?
Wallahi gwamnan jihar Kaduna ya yi namijin gaske.
Duk da malaman da aka ce ya kora?
To ai korarsa ya fi amfani.
Saboda me?
Saboda menene? Hujjata shine ba ƙwararru ba ne.
Su ma kansu suna da buƙatar a koyar da su.
Amma shekara da shekaru suna wannan aikin, gwamnoni da dama sun gabata a Kaduna, ba wanda ya ce ba ƙwararru ba ne.
To shekara da shekaru gwamnoni da dama da suka gabata ba ɗan kishin al'ummarsa ɗin irin 'yan Rufa'i da ya kama. Bari in gaya ma gaskiya, shi yasa nake yaba masa. Yanzu ya ɗebi mutane waɗanda suka san abin da suke, masu ilimi. Yanzu ka je ka gani, watan manhajar karantar da karatun Kaduna ta canza a yanzu. To irin ta gwamnoni ta kamata yi. Ka san mu 'yan siyasa da son zuciyarmu, haka kawai wani ba shi ma da takardar, ba shi da takardar ma karatun, amma sai a je a ce je ka aro ta wani, ya ansa sunansa da wani, kuma izo wai yana koya wani tatsuniya kawai ike koyarwa, saboda bai iya ba, me zai gaya ta yara? Sai ka ga yara sun tashi yanzu, yara sai ka ga wani zubin sai ƙarfe 9 za a shiga aji, wani 8:30. Me yaro zai fahimta? Ƙarfe 9:30 an fito hutun rabin lokaci. Sai ka ga duk karatun yaro ya gama ba zai iya rubuta maka sunansa kusan da Hausa ma, ballantana Turanci ko dama har ya gama form 5, har ya gama class 6, wallahi ba zai maka Turanci ƙwaya ɗaya ba.
Subhanallah.
Lokacin da su 'ya'yansu 'yan siyasan nan suna nan, sai ka ga yaro tun daga nursery 1, nursery 2 zaka ji ya fara Turanci. To wannan suna so su fito da wata aƙida ta 'yan jari hujja, su ɗora ƙasar akan sai 'yan jari hujja ne za su mallake ta, ba don wani abu ba, tunda 'ya'yansu su ne masu ilimi, za a ɗauki jahili a ce ya zo i karatu, ya zo i mulki ne. Sannan kuma gaba ɗaya sun mai da 'ya'yan talakawa 'yan ƙwaya, sun mai da su 'yan daba.
To komanda, misali yanzu irin ku da Ubangiji Allah ya rufa wa asiri, kuka shiga riga arziki, kuke iya tallafa wa 'ya'yan talakawa ɗin nan. Ba ka ganin cewar kuma za ku iya ba da gudunmawa wajen tsayar da managartan mutane, matashin da kuka san cewar mai irin wannan aƙida taka ne ta zai fatattaki irin waɗannan miyagun ɗabi'u, ku sa shi a gaba, ku kashe masa kuɗi idan ku ga ya kai gaci a siyasa ko a wani mulki da za a samu sauƙi?
To ai siyasa kullum lalacewa take, saboda siyasa sai a ce sai wani ya san ka, duk ingancinka sai a ce sai wani ya san ka za a tsaye da kai. Wannan ban taba ganin masifar siyasa irin masifar siyasa da take faruwa a ƙasar nan ba. Sai kana da ubangida. Yau in baka da ko sisi, ai akwai nagartattun mutane.
Eh to ai dama su nagartattu wai rashin kuɗi, saboda ba su da kuɗi.
Wannan ya kamata i zama an tsaye da su, amma saboda ba su da kuɗi. Su kuma talakawan su ma suna da laifi, an lalata su da siyasar kuɗi. Ai su ne suka saya yaran su wannan masifar. Haka kawai fa zaka ga wasu suna cewa matan aure ne, zaka ji suna cewa wai ina tsari, saboda rashin hankali. Ina tsari? A baki tsari bai fi na 500 ba a rana, ki je ki saya kanki asarar 500,000 ko kuma miliyan 5 a shekara. In kina da 'ya'ya takwas, duk an mai da su 'yan ƙwaya. Sannan kuma 'ya'ya mata saboda talauci suna talla. Yau ga su yara, ka duba yadda manyan mutane suke lalata yara, 'yar shekara 3, 'yar shekara 4. Kuma duk wannan abun baya shafar 'ya'yan masu kuɗi, 'ya'yan talaka yake shafa, saboda su ne suka fi kowa yawa, su ne ba su da gata sai na Allah. Shi ga abin da watakila ya tsufa.